Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 32. Ganin har lokacin ba su gamsu ba, sai ya buɗe musu babin wa'azi, inda jikinsu ya sanyi suka sanya wa lamarin albarka. Kowa ya fice falon ya rage daga mai martaba sai Abba Galadima. Ya dai ɗan uwa, ko kana da magana ne? Ina da shi yaya, to ina jin ka. Ina son cike gurbin kilishi da gaggawa, na ina son auren 'yar wurin dogari wato Hannatu. Idan kana ganin ba matsala kuma inda hali a yi auren tare da na Sadauki. In ya so tarewar sai bayan sati 2, tunda hakan na daga al'adar zawarawa. Masha Allah, hakika ka yi tunani mai kyau. Dama idan wata ta tafi, to abu mafi kyau shine a hanzarta cike gurbinta. Zan yi magana da dogari domin Hannatu ya ce ta gari, mutuwa ce ta yi mata yankan ƙauna. Sannan ina da yaƙinin ba za ta bijire ba tunda aure shine cikar kamala. Na gode ɗan uwa da fahimta. Ba komi, an jima sai in sanar da su Waziri. Duk yadda ka yi yaya. Madalla, Allah ya ƙara ma haƙuri. Amin, ya ƙara mana baki ɗaya. Jinjina kai mai martaba ya yi, fuskarsa cike da marmashi, sannan ya ce ba za a yi bikinka da na ‘'ya'yanka Malam Galadima, sai dai ka yi haƙuri bayan sati 2 sai a yi tare da tarewa baki ɗaya. Sun koyar da kai da mai martaba ya saki murmushi mai sauti ya sake cewa ɗan uwa ya jima yana burin ƙara aure kuma da Hannatu ya so tun kafin ta yi auren fari, haka ne? Sauran tashi tsaye yana cewa ɗan uwana na daban ne domin ya canko karatun ruhin ɗan uwansa Galadima. Sosai mai martaba yake murmushi cikin motsa kai. Sai Abba Galadima ya fice ba jimawa kuma ya dawo ya zauna fuskarsa na nuna damuwa. Faɗi abin da ke damunta. Galadima, ni mai share maka hawaye ne domin bana da wanda suka fi ka duk duniya. Domin bana da wanda suka fi ku kaf duniyar nan. Ka yi haƙuri da abin da Kilishi ta yi wa Fulani. Wallahi ban taɓa sanin rashin imaninta ya kai wannan matakin ba. Babu komi. Ya wuce ai, tunda wanda aka ɓata mawa ta ce ta yafe, sai fatan Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amin. Allah ya ƙara girma tare da raya zuri'a. Amin. Sai game da matsalar Hud da Sardauna, za mu je wani wuri ni da Sadauki tare da Salis. Ina ji a jikina komai zai zamo tarihi insha Allah. Shikenan Galadima, ko me kaga ya kamata a yi, fatar mu mu samu lafiya. Idan kuma waje za a fita da su sai Sadauki ya shirya muku tafiya har da Salis ɗin. A'a yaya, lalurar su ba na asibiti ba ne ba, domin da mugayen jini aka haɗa su. Lamarin ne ya sha kaina saboda na bincika, sai dai in na matsa zan iya gamuwa da abu marar daɗi. Shi ya sanya da na ji shawarar su Sadauki na ba su goyon baya kuma ina hasashen dacewa. To alhamdulillah, Allah ya kai ku lafiya, ku dawo lafiya alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi. Daga haka fice cike da jimamin yadda ƙarshen mamma ya kasance tare da fatan samun nasara a inda za su kai su huɗun magani. Bayan kwanaki 2 da yin zaman su mai martaba, su ma yaran suka yi nasu ba tare da sun bari ƙarshen watan yayi ba saboda gabatowar biki, inda suka tsaye da abin da za su tara su ba wa Abba Ciroma a matsayin nasu, inda kowa ya na'am da shawarar babban yaya Hajiya Jidda, inda a take kowa ya soma turo nashi. Kuɗaɗe masu yawa suka tara kuma a ranar suka ba wa Abba Ciroma, wanda duk tsare girarsa jin abin da suka yi sai ya murmusa na sanya masa albarka. Haka lokacin da labarin ya isa kunnuwar mahaifansu, su ma sanya masa albarka suka riƙa yi, domin ba su da fargaba ko da babu rayuwarsu, iyalansu sun haɗa kansu tamkar yadda suke fata su kasance. Lamarin Hudu da Sardauna kam sai godiyar Allah, saboda lakanin karya sihirin da ke jikinsu na hannun waɗanda suka aikata lamarin, wato Mamma da Malam Sale. Ga Mamma ta mutu, Malam Sale kuma ba wanda ya san garin da ya fito, balle a bayansa. Sadauki ya yi ƙoƙarin binciken wanda ya san ina yake, sai dai hakan bai samu ba. Magana ɗaya ce, ba wanda ya san daga inda ya zo. Hankali ya tashi jin wannan bayanin, amma Sadauki da Abba Galadima suka kwantarwa da mutane hankali da cewa duk inda cuta ya sauka to Allah ya saukar da maganinsa, insha Allah za su warke su dawo rayuwarsu cikin ƙoshin lafiya. Umma kam kullum sai jininta ya hau, shi yasa ba ta da aiki sai barci, saboda shan magani gami da allurai da take amsa ba dare ba rana. Shirye-shiryen biki ya kankama inda Ami take gyara amare wanda ta ɗora daga inda Momi ta tsaya. Duk da ba sa cikin walwala hakan bai hana su yin kyau ba, sai dai duk wani event ba su shirya komi a kai ba, saboda ganin halin da Zuhura ke ciki, wanda ita kanta ta san ta tauye su, sai ta ce a yi launching a Mungaye Garden. Suka nuna a'a, walima ya wadatar. Ana gobe bikin amma ta dage cewa bikin 'yan masarauta ba shagalin komi ba zai yiwu ba. Ganin za ta soma kukanta na fama sai Nira ta sanar da Sadauki. Ya iso har cikin ɗakin da aka ware don yi masu gyaran. Ya sanar da su hatta da walimar ya soke bayan an kai su ɗakunan su. Ango zai ɗauko matarsa zuwa babban zaure inda aka shirya majalisa wanda Sheikh Imam Malam Audu Hadi zai gabatar akan muhimmancin zumunci a cikin addinin Musulunci da kuma wajabcin kiyaye haƙƙin aure akan ma'aurata tare da tasawa zukata.
Tusawa zukata martaba da Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a cike da yi wa wanda suka riga mu gidan gaskiya tun kafuwar masarauta har zuwa yanzu addu'ar dawwamar samuwar rahamar Allah a cikin kabarbaransu. Masu saurare, da fatan kun tuna Malam Hadi, Baban Dija, mijin Hinde, Asabe da ma na cikin ƙayataccen labarin nan na Damuwata, to shine babban baƙon malami mai majalisi a cikin masarautar Mangaye. Duk sun yi na'am da tsarin. Daga nan ya masu nasiha mai ratsa zukata tare da tunatar da su abin da suka sani, wato cewa tunda aka yi rayuwa to tabbas akwai mutuwa, kuma kowa sai ya sadu da waɗannan abubuwan guda biyu. A ƙarshe ya fice yana mai yi wa Nira alamun ta biyo shi, amma ta nuna bata gane ba. Gudun kada ya kira wayarta ya takura ta, sai ta fito, sai ta maida wayar flight ma. Rana ba ta ƙarya, aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau aka ɗaura auren 'yan gata zaratan 'yan mata da samarin masarautar Mangaye. Masarautar ya cika da bushe-bushen algaita. Jama'a na ta kwasar garar abinci mai rai da lafiya wanda aka yi oda daga ƙasaitaccen restaurant ɗin da yake mallakin Mami Fulani. Haka a nan cikin masarautar hadimai na musamman suka riƙa aikin abinci. Abin da ya san barka, domin kowa ka gani yana cikin farin ciki. Hatta kuwa da amare sun saki ransu, musamman da suka ga Zuhura na walwala tana amsa fatan alkhairin da ake ta yi masu ta ko'ina. Hakan ya ja hankalin Nira har ta ba su shawarar su fita zuwa Mungaye Garden domin ɗaukar pictures tare da angwayensu. Wanda sai da suka isa garden ɗin sannan kowa ta kira mijinta ta sanar da shi suna jiran su. Ba jimawa kuwa zugar su ta iso a saman dawakai cikin shigar sarauta kamar yadda amaren nasu suke cikin alkyabbu mai uban tsada, kowa irin kalar kayan mijinta. Idanun Laila ya kasa ɗaukewa akan Salisu saboda ganin yadda ya saje da 'ya'yan sarauta, har tana hango ya fi su fitowa a shigar masarautar ma. Wannan kallon fa sista, ki dai kula, ba ku kaɗai ne a wurin ba, kada ki saki layi ki rungume ta, tunda na hango a hannu kike kin ƙosa a miƙa ki ɗakin. Duka ta kawo Manira ta kauce tana dariya ƙasa-ƙasa. Daidai lokacin angwayen suka iso gabansu, suka sako tare da kare saukar sadauki. Maroƙan kam suka soma yi masa kirari da cewa, sako a sannu ɗan sarki jikan sarki, ɗan malam jikan malam, ɗan mai gari jikan mai gari, ɗan attajirai jikan attajirai, ga gamji mai faɗin ganye, ga gwanjo ribar ɗauri, sai kai audugar rimi ka farfasa kowa ya samu, sai kai Yarima Aliyu Sadauki wanda ya san adalci yake aiki da shi, haƙuri gami da juriya gadon sa kai har ya zame ɗabi'arka na har abada, wanda ba su sani ba to ku matso ku ji da majiyanku, domin wannan shine sarkin gobe, magajin mai martaba adalin sarki mai birnin Mangaye, shine hasken birnin Mangaye da babu kamar sa, shine jarumin da har yau ba a yi kamar sa ba, domin shine wanda ke da muhalli a hatsabibin dajin nan na tekun Kabobo, wanda mai shigarsa sai ya shirya, amma shi har muhalli ya mallaka a cikinsa ba tare da fargabar komi ba. Kai jama'a, ina gwanin wani ganawa, sai kai jarumi uban jarumai. Yarima Ali, ango ga Dr. Munira, ‘yar da ta zo duniya a sa'a, domin ita ce mace ɗaya tilo da Yarima ya furta wa kalmar so da ƙauna. Madalla da wannan aure, Allah ya sa mutuwa ce zai raba, alfarmar mai alfarma, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi sarki. Jama'a suka amsa da ƙarfi. Sai jikin sadauki ya sanyi, ko da ya sauko daga saman dokin sai ya kasa motsawa, illa sunkuyar da kai da ya jikinsa yana rawa. Hawaye na cikowa a idanunsa. Banda karaya amini na, insha Allahu sai ka ba mara ɗakunya. Wannan auren sunansa mutu ka raba takalmin kaza. Bijahiya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam ya ambata masa a dab da kunne, hakan yasa ya ji kuzarinsa ya dawo. Ya ɗago ya dubi Imam ya ce a lissafa yawan maroƙan nan, a ce duk bana za su sauke farali. Saƙon na isa kunnuwansu suka haukace da kiɗa gami da kirari ga angwaye da amara. Abin da ya har burgewa, zar burgewa. Yawan addu'ar da babban maroƙin ke yi wa sadauki, sai ya sake duban Imam ya ce a ce masa an mallaka masa mahalli a cikin birnin Mangaye tare da motar shiga gami da kyautar kuɗi iyakar abin da ya zamo rabansa. Ho ho ho! Ai sai ga Audu maroƙi ya zube ƙasa yana zubar da hawaye, amma bakinsa bai yi shiru da jero godiya ba gami da addu'ar kairan ga baki ɗayan zuri'ar masarautar Mangaye da ma kewayenta. Har sai da sadauki ya umarta da a ce ya yi shiru ya daina kuka, Allah ne ya bashi iyawarsa ba iyawarsa ba ne ba. Nan fa salon kiɗan ya sake canjawa, daga nan Imam ya roƙi su dakata, a nan za su gabatar da ɗaukar hoto. Sai suka koma bakin gadon suka riƙa waƙa, masu rawa na ta tiƙa tare da masu mannin kuɗi. Su kuma suka wuce ciki filin basketball suka soma ɗaukar pictures cike da natsuwa. Tsibiri.
Dunƙulallen duhun nan ne ya tarwatse a ƙasan tsibiri tare da harbawa zuwa samansa, yayin da Buda yake dab da faɗawa cikin masifar, sai ya ji an janye shi an cillar nesa da tsibirin. Ya zube yana mai da numfashi, yana mai jin ƙashin bayansa tamkar ba a jikinsa yake ba. Shi ko duhun da ya harba zuwa saman tsibiri sai ya zama wuta, ya soma lamushe duk abin da ya ci karo da shi, wanda ya soma daga ƙasa inda ya maida wurin fili, domin kafin kwabo ya ƙone gawar Abban da Lima tare da namun dajin da ke kewaye da tsibirin. A cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba, hatsabibin tsibiri da jama'arsa sun zamo tarihi, domin ba abin da ya rage a tsibirin sai tokan mutane gami da na bishiyoyi. Lina na saman gajimare tana kallon duk abin da ya faru, ta kasa dakatarwa. Shi yasa sai da ta fahimci komai ya zamo tarihi a masarautarsu, sai ta fuske daga riƙon da tsoho Madubi ya mata, ta faɗo tsakiyar tsibirin tim. Bisa tsautsayi sai ta faɗa a saman baƙin ƙarfe inda ya soke ta a cinya ya huda zuwa waje. Ihu za ta ƙwalla, Madubi ya kulle mata bakinta ta hanyar aiko mata da iska ya toshe bakin, sannan ya sauko ya sunkuya gabanta ya soma magana. Gimbiya, ki yi haƙuri, bana da yadda zan yi ne shi yasa na bari kika afka wannan tarkon, amma na yi miki alƙawarin fitar da ke kafin wanda suka ɗana miki tarkon su farga da makircin su yayi aiki, su biyo sahun su hallaka ki. Ka yi min shiru na ce, tunda ka kasa ceton jama'a na, to ni ma bana buƙatar taimakon ka. Zan fitar da kai in kuma shine hanyar ajali na, babu komi. Dama duniyar ta daina burge ni, komi na cikin ta kayan aro ne. Zan koma inda su ma suke, mu ci gaba da rayuwa. Da haka ka ɓace min da gani, bana son tarayyar mu. Ina kewar amintacce na Tsidau. Ya tafi ya bar ni da ganin tasku kala-kala, domin da yana tare da ni tabbas da kafin wannan masifar ya afku zai bani labari ko ya hana ta yin tasiri. Sai da ta fashe da kuka cikin sauri Madubi ya sake toshe mata baki da iska, ya hana sautin kukan fita, sai hawaye yake zubowa tamkar an buɗe famfo. Gimbiya, ko me zaki ce? Na yi miki uzuri, amma ki sani ko Tsidau ne ke tare da ke bai da ikon tare wannan masifar, domin rundunar hadiman aljanun Sarki Gamji da na Ifrit Baushe ne suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka taho ɗaukar fansa a kan ki da jama'ar tsibiri. Sannan a gefe ga masifar da ke cikin tulun ruhin mahaifinki, sai suka haɗe zuwa baƙin duhu suka tarwatsa komai na tsibiri, wanda sun so har da rayuwarki da na Budama, sai dai kuma kun tsira. Shine suka ɗana wannan tarkon domin ya yi muku illa wanda zai hana ku gudu har su iso su kama ku su mai da ku karnukansu, domin yadda ake kiwon karnuka haka za su yi muku har zuwa sadda za ku mace. Ka yi min shiru haka nan. Ta sake ambata da ƙarfi. Kada ki janyo sake afkuwar wata masifar, Gimbiya, domin bayyanar sautin kukanki tare da aman sautin muryarki matsala ce babba, dan za su iso domin tafiya da ke. Shi yasa nake ta toshe miki murya. Idan kina kuka yanzu, ki kauda tsanar taimako na, ki amince na fitar da ke daga tarkon, sai mu san abin yi, dan ba zan ɓoye miki ba, wallahi zama a wannan tsibirin ya fi ƙarfin ki, kai ya ma fi ƙarfin duk wani bil'adama ya yi rayuwa a kansa, domin zai koma matattarar iblisai ne fiye da zamanin farko. Ka yi min shiru da zancen banzan nan yanzu. Taimake ni na fita a wannan masifar, domin ina jiyo sirrikan tsafi na na barin jikina, domin na kasa amfani da su don fitar da kaina. Abin da nake sanar miki kenan, kika kasa bani dama na taimakon ki. Na baka yanzu, maza ka fitar da ni na je na halaka su kamar yadda suka halaka min jama'a. A'a Gimbiya, kada ki soma yin wannan kasarar, domin ko zoben sihirinki kika saka na rantse baki iyawa da waɗannan masifan. Limshe idanu tai tana jin zugi da cinyar take yi na sake ƙaruwa. Cikin fushi ta ce, ka fitar da ni a wannan masifar ko ka tafi ka bani wuri. Tana rufe baki ya sunkuya ya ɗaga hannaye biyu sama yana furta, abin bautar jama'a na gaskiya, ka taimake mu ba don halinmu ba, ka fitar da Lina daga wannan tarkon. Na yi maka alƙawarin bautar ka da gaskiya. Sai ga wani haske ya kewaye su, bai jima ba ya ɓace. Madubi ya zabura ya finciko Lina, sai ga su zube a gefe, ƙarfen na wani irin motsi. Da hanzari Lina ta kai masa naushi, sai wani ƙara ya fito tare da tarwatsewa. Tarkon baƙin jini ya soma malala ya yo kanta. Ta watsa masa haske sai ya koma ya ture wuri ɗaya. Cikin gaggawa Madubi ya ɗauke ta suka ɓace bakin tarkon nan. Ya saki ƙara. Ƙasa ƙasa ya dare ya shige ciki yana fitar da hayaƙi. Wurin ya kulle, ba jimawa ya sake darewa, wuta ya soma ci. Ya miƙa har zuwa inda kogin sihiri yake, ya afka ciki ya ci gaba da ci. Ba tare da ruwan ya kashe shi ba, sai ga kadoji nan sun soma fitowa suna neman wurin tsira, amma sun makaro domin harshen wutar na cin masu duk nisan gudun da suka yi. Sai da wutar nan ya halaka duk kadojin nan kuma ya ƙone ƙoramar ta koma ƙamas tamkar ruwa bai taɓa zama a cikinta ba. Daga nan wutar ya koma saman tsibiri, ya dunƙule ya koma bakin ƙarfensa ya kafe tsininsa, hayaƙi na fita daga cikinsa.
Madubi da Lina a tsakiyar fadar Jarumi Gaudu suka bayyana. Lina ta riƙe cinyarta tana kuka wanda muryarta baya fita sai da madubi ya fitar da iskar da ya toshe fitar sautin kuka, sannan muryar ya buɗe. Ta kife fuskarta a ƙasa tana wani kalar kuka mai ban tausayi. Damar madubi ya biya yatsarsa ta yi dogo ya tura a ramin ciwonta. Ta ɗago a razane, ya maida ta tare da juya yatsar, sannan ya zaro baƙin jini ya yi tartsi. Ta sauke numfashi tare da miƙar da ƙafar tana motsa ta da ƙarfi. Baƙin jinin ya ci gaba da fita. Adadin fitar baƙin jinin yawan samuwar sauƙin azabar da take ji. Zuwa can ya daina fita, ta miƙe tana juya ƙafar cikin sauri-sauri. Kana ta koma ta zauna ta sunkuyar da kai. Madubi ya murmusa tare da cewa, kada ki ji kunyar abin da kika yi min Gimbiya. Hakan shi ya nuna kina kishin jama'arki, kuma an taɓa ki ne shi yasa kika nuna fushinki. Na gode Madubi, domin na fahimci ciwon nan ya so yin azali na ne, domin guba ne aka zuba min haka na gano. Na gano tarkon nan ba ƙarfe ba ne, wani azzalumin ne ya fito a siffa don ya ga bayana. Da kyau Gimbiya, kin hasko abin da yake haka ne. Na ki sanar da ke ne saboda kada ya fusata ya yi miki raunin da ba ni da maganinsa. Na gode Madubi. Ba komi Gimbiya, yanzu ki zauna a nan, ki jinya har ki samu hutu. Ban ga ta zama ba, alhalin bana da jama'a. Kada ki damu Gimbiya, jama'a ni ne zan samar maki da sabuwar masarauta mai ɗauke da jinsin jinni da bil'adama a nan cikin dajin Kabobo, don wannan shi ma na daga cikin burinki na dawowa da jama'ar tsibirin can. Haka ne, amma ina jiyo ƙafa wata fada a yanzu. Fuskantar matsaloli ne saboda sheɗanun aljanun can ba za su taɓa bari na na zauna lafiya ba, kuma ina son hutawa, kai ma ka tafi ka huta, sannan ina son ganin Buda a nan fadar. Kin yi gaskiya. Sannan Buda ya tafi dan ya yi nisa cikin duniya, wanda sake haɗuwar ku da juna zai yi wuya, domin yana da burin riskar rayuwa wacce ba irin wanda ya rayu a ciki ba. Shiru ta tana mai cika da kewarsa, sai kuma ta dubi ciwon ta ce, ba na son ganin ramin nan Madubi, yanzu zan ɓatar maki da shi. Ya kulle ido da haske ya sauka kan ciwon, ya yi ta zagayewa. Lina na cije lips ɗinta saboda zafin da ke shiga cikin namar cinyar. Zuwa can hasken ya ɓace, sai ga halittar cinyar ya dawo tamkar ba wani abu da ya taɓa samun sa. Jinjina ga mai gaskiya Madubi. Jinjina taki ce Gimbiya, saboda juriyarki ya isa. Don ko mu jinna aka jima irin ciwon nan, to in bai ƙone ba saboda azaba, to lalle dole a kira shi jarumi. Dan ifritin da aka ba wannan aikin bai san tausayi ko kaɗan ba. Wannan lamari da ban mamaki yake, a gaskiya na soma tsorata da harkar tsafin nan. Ina son canja yanki inda zan yi sabuwar rayuwa mai cike da ‘yanci tare da bauta, don na fahimci masu bauta ba sa cikin wahalar rayuwa irin wannan. To masu saurare.